Rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Litinin, 3 ga watan Ramadan, shekara 1438 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shi ne 29 ga watan 5, shekara 2017 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna masu roƙo da addu'a ga Ubangijinmu Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana daidai ɗinsa, ya gafarta mana kuskuren cikinsa. Muna nan a cikin Suratul Araf, mun tsaya a aya ta, mun yi karatu zuwa aya ta 9, yau za mu tashi daga aya ta 10 zuwa abin da ya sauka insha Allah. Ji Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, walaƙad makkannakum fil ard, tabbas mun zaunar da ku, mun tabbatar da ku a bayan ƙasa, waja'alna lakum fiha ma'ayish, kuma muka sanya muku a cikinta abubuwan bukatuwar rayuwa, abubuwan da rayuwarku ba sa iya tabbatuwa sai da su. Qalilan ma tashkurun, sai dai kaɗan ne kuke godewa. Ubangijinmu maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya juyar da akalar zancensa bayan yin magana akan ranar kiyama, wal waznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. A cikin wannan ayar kuma sai Allah ya komar da ɗan adam da ake magana akan shi za a tambaya a ranar kiyama, shi za a yi wa awon aiki a ranar kiyama, sai ake tunatar da shi rayuwarsa gaba ɗayanta tana hannun Ubangiji ne. Don haka ya kamata ya nuna wa Allah godiya ta hanyar rayuwar da Allah ya bashi, ya biyar da ita ta yadda Allah yake so, saboda shi ma ya samu abin da yake so a wurin Allah. Ba za ka yi abin da kake so kuma ka samu abin da kake so ba, sai dai ka yi abin da Allah ke so, kai kuma sai ka samu abin da kake so. Al'aksu ne bil'aks. Amma in ka yi abin da kake so, to ba za ka samu abin da kuma kake so ba, saboda abubuwa guda biyu ba sa taruwa su sake ba da irinsu, sai dai an samu ɗaya da ɗaya an haɗa kafin su ba da biyu. Don haka ne sai Allah Maɗaukakin sarki ke cewa bil adama, walaƙad makkannakum fil ardi, ku yi la'akari mana da yanayin rayuwarku a bayan ƙasa. Ai mun tabbatar da zamanku a bayan ƙasa, muka ƙarrara asalin zamanku zai zama ne akan tudun ƙasa. Wato wannan kamar Allah yana gaya mana ne cewa asalin rayuwar ɗan adam baya iya yiwa sai akan asalin wannan tudun ƙasa. Ta wani wurin yanzu a kimiyyance, kamar wannan ayar tana nuna mana nazarce-nazarcen waɗansu da ke gani ɗan adam zai iya rayuwa a duniyar Mars, kamar nazari ne mai kamar wuya. Saboda ai ɗan adam da yake tinƙahon ya yi tafiya zuwa duniyar wata, ya yi tafiya zuwa waɗansu duniyoyin, ai ya gano cewa zama a can yana da matuƙar wahala, kuma akwai buƙatar waste of energy and resources da yawa kafin a ce ɗan adam ya iya rayuwa ya daɗe a wasu duniyoyin ba a kan ƙasa ba. Shi yasa Allah ya ce asalin wurin zaman ku na arha wanda baya da buƙatar taklufa ta kowace iri shine akan ƙasa. Ta yanda Allah ya ajiye ku akan ƙasa, wa ja'alaha qararan, kuma ya sanya ƙasa ta zama matabbata, kuma wa sakhkharaha lakum wa ja'ala fiha rawasiya an tamida bikum. Allah ya sanya wa ƙasa duwatsu ya kakkafa saboda kada yanda aka ajiye ƙasa ta rinka tangal tangal da ku. Duk mutumin da ya hau sama in ya kalli ƙasa sai ya je na jin jiri. Duk mutumin da ya tafi inda ba kan ƙasa ba sai ya je yana so ya dawo. Duk yadda wato nutsuwarka take da kuma yadda wayonka yake, idan ka bar ƙasa sai ka ji wayonka ya ƙare sai lokacin da ka dawo asalin kan ƙasa. Shi yasa ɗan adam in yayi tafiya ya hau sama yana.
Ma ina ma a koma inda aka fito, yaushe za a koma kan ƙasa? Duk lokacin da ɗan adam ya ji shi a sama baya jin daɗi kamar yadda yake ji in yana ƙasa. Shine walaqad makkannakum fil ardi, mun tabbatar da asalin wurin zaman ku ya zama ƙasa ne. Waja'alna lakum fiha ma'aish, kuma wannan ƙasa ɗin da Allah madaukakin sarki ya sanya muku, sai ya sanya asalin arzikin ku a ƙasar take, ba sai kun fita ba kun je nemowa. Yanzu ai bincike na zamani ya nuna rayuwa za ta iya gudana a kamar duniyar Mars, amma ana da buƙatar a ɗebi ruwa, a ɗebi sauran abubuwa na cimaka da babu su a can, sai a ɗauka sai a kai can a ajiye, sai a ɗebi ɗan adam a kai. To Allah ya ce me ya kai wannan wahalar? Ƙasar ta cika ne? Walaqad makkannakum fil ardi, mun tabbatar muku da ƙasa a matsayin wurin zama. Waja'alna lakum fi abin da kuke buƙata domin rayuwarku ta tabbata akwai akan ƙasa. Al-ma'ayish jam'i ne na al-ma'isha, ma'anarsa shine waja'alna lakum fiha ma ta'ishuna bihi wa ma taqumu bihi ma'ishatukum min mata'im wa masharib wa makasib mimma la tastaqiru al-hayatu illa bihi. Duk abin da rayuwa ba za ta tabbata ba sai da shi, Allah ya kawo akan ƙasa. Kar mu manta, tun kafin Allah ya halicci ɗan adam ya bashi aron ƙasa ya zo ya zauna a kai, sai da Allah ya halicci ƙasar ta zama tana nan tuku. Sannan lokacin da Allah ya halicci ƙasar, kul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. A wuni biyu Allah ya gama halittar ƙasa gaba ɗaya. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lisa'ilin. In ka ƙara kwana biyu akan kwana biyun halittar ƙasa, kwana biyu na gaban sai Allah ya sanya wa ƙasa dukkan abin da ƙasa take buƙata, dukkan abin da ƙasa in ɗan adam ya hau kanta rayuwarsa ba za ta tabbata ba sai da shi Allah ya tanadar. Rawasiya min fawqiha, duwatsun da ake buƙata saboda su riƙe ƙasa. Wa baraka fiha, ya sanya albarkatun ƙasa suka zauna a cikin ƙasar. Dukan abin da ake buƙata na minerals da za a zama a cikin ƙasa, na arzikin da ƙasa kaza da ƙasa kaza ke da shi, tun kafin ɗan adam ɗin ya zo ya taka ƙasar akwai shi. Shine wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Sannan Allah ya kaddara cimakar da take bayan ƙasa, yawan abin da za a iya nomawa a wannan ƙasar, yawan fertility da ke wurin wannan ƙasar, abin da zai dace da wannan ƙasar ba zai dace da waccan ƙasar ba, abin da wannan ƙasar za ta bayar na yawan adadin abinci wanda ya bambanta da inda wata ƙasar ce. Haka Allah ya gama kaddara wannan fi arba'ati ayyam, a cikin kwana huɗu, kwana biyun wannan da kwana biyu na baya na ƙasar, da dukkan wannan a cikin kwana huɗu kenan. Sawa'an lisa'ilin, in akwai mai tambaya to ka amsa. To wannan shine ma'anan da Allah madaukin sarki ke ce walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish. Duk wayon dan adam da arzikinsa a bayan ƙasa yake. Shi yasa Allah ce falyanzuril insanu ila ta'am. Dan adam mai tinkaho, mai ji da kansa, mai nuna ya isa, yayi duba mana ya ga ta ina abincinsa ya zo ne. Abincinsa daga ƙasa yake fa. Anna sababnal ma'a sabba. Ruwa ne daga sama muka zubar. Waye zubar da ruwan? Allah. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, sai muka tsaga ƙasa tsatsagawa. Fa ambatna fiha habba, sai ga tsiro ya fito. Wannan abin da ya tsiron ba shi zaka ci ba, sai ka jira sai ya girma, ya yi yabanya, ya yi waye, ya yi waye, kafin ku zo ku girbe, kafin ku tara a kai gida. Wannan dai duk daga arzikin Allah ne. Wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. Sai Allah ya ce mata'an lakum, wannan abun jin daɗin more rayuwar ku ne. Wali an'amikum, da ku da dabbobin ku duk ku ci arzikin Allah. Wa shine wa ja'alna lakum fiha ma'aish. Duk abin da kuke so na jin daɗi da more rayuwa da yadda rayuwar ku za ta tabbata, duk Allah ne ya samar da shi. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Mutane ba za su duba ba ne yadda Allah ke kawo ruwa in ya zuba a bayan ƙasa, sai gashi Allah ya fitar da tsiro, wanda wannan tsiron shine abincin ku da ku da dabbobin ku. Afala yubsirun, mutane ba sa gani ne? Lalle mutane suna gani. Shi yasa Allah ya ce sun gani amma qalilan ba tashkurun, kadan ne kuke godewa. Kun gani kun san Allah ne yayi, kun gani kun san ba ku kuka yi ba.
Kuma Allah ya sanya muku ƙasa ta zama duk moriyar ku za ku ci akan ƙasa. Ɗan adam da aka haife shi dan Allah, da yanzu ɗan adam a ɓangaren ilimi na kimiyya da fasaha, ɗan adam ya kai makura ta yadda ɗan adam komi yake buƙata yana samunsa cikin sauƙi. Wahala irin annaba irin ta cikin sauƙi, ko ya tashi a sama, ko ya tafiya akan abun hawa na ƙasa, ko kuma cikin ƙasa, ko ya bi ta kan hamalnahum fil barri wal bahr. Sannan Allah ya sauwaƙe wa ɗan adam wato wurin zamansa, wanda ya fi sauƙi sama da irin wuraren annabawa a baya. Ɗan adam yana zaune akan amma ya zai dana ya za a iya abubuwan hanyar sadarwa wato waɗanda da sai an yi wata shiga da na zuwa wani mutum ya ƙuriya da wata ƙuriya a guda cewa da buga ɗan adam ya ɗauka ya ji har ma yana ganin hotonka. Wannan kyauta da Allah ya wa ɗan adam ya kai yadda ɗan adam ya kamata a ce ya gode sama da yadda ‘yan baya suka gode. Amma ɗan adam kalilan ma tashkurun, ‘yan yanzu sun fi rashin godiya ga Allah da butulci sama da ‘yan da waɗanda ba su samu wannan ni'imar ba. Bayan kuma waje alna lakum fiha ma'aish, duk abin da kuke buƙata na daɗaɗa rayuwarku da sauƙaƙa muku ma'isha, Allah ya kawo. Wannan zamani da muke ciki jama'a, wallahi shine zamanin da yafi buƙatar mu samu izina da za ta sa mu sallama, mu miƙa wuya ga Allah, mu bauta masa shi kaɗai saboda mu samu sakamakonsa. In ko ba haka ba, to lallai za mu ɗanɗana kuɗar. Yanzu ka dubi yadda rayuwa ta yi sauƙi ga ɗan adam in ka kwatanta da da. Dukkan wannan kuma a cikin wannan ƙasar ne ba, ba ka buƙatar a ɗebo komi daga waje. Yau ɗan adam ya zama dukkan abin da Allah ya ajiye a ban ƙasa, wanda a zamanin da ba a taɓa tsammani zai yi amfani ba, gashi yanzu yana amfani wa ɗan adam. Waɗansu ayoyin ma na Alƙur'ani waɗanda da ba a gane fassarar su ba, sai yanzu ake ganewa. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, abubuwa da yawa da da ba a sani ba, yanzu gashi ana ta sani na daga halittun Allah, ko wanda Allah ya yi kai tsaye, ko wanda Allah zai yi su ta fuskar ɗan adam bayan ɗan adam ya ƙera su. Amma asali babu wanda yake yin halitta sai Allah, ba wanda ya samar da su sai Allah in an koma zuwa ga asali. Mu lura da yadda ɗan adam yanzu ya yawo a bayan ƙasa da kuma cikin sararin samaniya. Da Allah ce wa hamalnahum fil barri wal bahr. A da iya abin da zaka iya tunawa shine jiragen ruwa, sai kuma ka tuna da dabbobin da ake hawa. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, sai wa 'alaiha wa 'alal fulki tuhmalun, a hau shikenan. Amma a yanzu sai gashi dan adam yana da abubuwa na sauƙi da za su kai shi daga nan zuwa can, har dan adam ya bar inda mutane suke ya tafi can wani wurin inda waɗansu halittun Allah na abubuwan mamaki da za su sa ya yi imani suke ya je gani, amma ya dawo bai yi imani. Abun mamaki kenan ga ɗan adam a wannan zamani. Allah ya ce wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha. Nawa ne ayoyin Allah wanda suke bi a cikin sama suke gani, a cikin ƙasa suke gani, wa hum anha mu'ridun, amma sun kauda kai, bai sa sun ɗauki izina da za su ce Allah ne ya yi su ba, su gode wa Allah ko su bauta wa Allah. Sai su ɗauka ƙoƙarin ɗan adam ya kai yadda ɗan adam ya gano kaza, ya gano kaza. To ya gano kaza amma ai bai samar da kaza ba. Ya kamata gano kaza da Allah ya samar tun da ya ƙara masa imanin da zai sallama ga Allah. Jama'a an fahimta? To shine Allah ya ce waja'alna lakum fiha ma'aisha, muka sanya muku dukkan abubuwan more rayuwa. Yanzu ka dubi yadda infrastructure yayi sauƙi ga ɗan adam. Ka je ƙasashen da suka ci gaba, ka je ka ga yadda komai ya zama cikin sauƙi. Ka ga tituna kamar ka kwanta. Wasu bulan la'allakum tahtadun. Duk waɗannan abubuwa da Allah ya saukar wa ɗan adam, ɗan adam yanzu ya zama bayan abin da zai ɗiba a ƙasa ya gina, ya ɗebi ya tona a ƙasa ya yi abincinsa, ya ɗebi ƙasa ya gina hanya, ya ɗebi ƙasa ya waye, yanzu ya ɗora kan tudun ƙasan, ya koma kan duwatsu, ya wuce kan duwatsu har cikin sararin abin da ke cikin sararin samaniya. Hasken rana, ɗan adam zai caski hasken rana ya amfana da shi, ya yi amfani da shi wajen samun haske da dare lokacin da ranar bata. Da ba a taɓa sanin wannan zai iya yiwuwa ba ga ɗan adam. Yanzu ga ɗan adam cikin sauƙi yana samun wannan. Da ƙarfi na energy da ake samu a cikin iska, Ta hanyar waves na hanyar communication da muke watsa abubuwa na sadarwa, da yadda ake watsa abubuwa na kafofin sadarwa duka wanda suke bi ta cikin sararin samaniya, da sakonnin da suke wucewa, duk wannan da Allah ya yi, lakum fiha ma'aish, don ku samu daɗin rayuwa ne Allah ya muku wannan. Afala tashkurun, yanzu ba za mu gode wa Allah ba? A da lokacin da babu waɗannan, in mutum yana fassara waɗannan ayoyin sai dai ya yi misali wa ɗan adam da dabbobi wanda ya san Allah ne ya yi su kiri da musu. Amma yanzu ga abubuwa waɗanda ɗan adam yake iya sarrafa su, waɗanda da babu su, ya kai ga ɗan adam ya kamata a ce ya ritsina ga Allah sama da yadda mutumin da zai yi. Amma ɗan adam ɗin yanzu sai ya fi kafirci sama da na da. Allah ya datar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke godewa. Godiyar ɗan adam ga Ubangiji kaɗan ne. Godiya ta ɗan adam ga Ubangiji ba ita ce ku ce Allah mun gode maka ba. Ana gode wa Allah ne ta fuskar guda biyu, ta fuskar a faɗa da baka, ta fuskar kuma a aikata da gangan jiki. Bayan a cikin zuciya ana ikirari da cewa Allah ne ya yi abu. Ka yi ikirari, ka yarda da cewa Allah shi ya samar da kowane abu min al-ma'aish, na abubuwan jin daɗin more rayuwa na ɗan adam. Sannan ka furta da bakinka cewa Allah ne ya samar da wannan, kuma rabbana ma khalaqta hadha batila, ba a banza ka samar da wannan ga ɗan adam ba, ba a banza ka haɓaka ƙwaƙwalwar ɗan adam da ta zama tana samun hutu, saboda ayyukan yanzu na bincike ya yi yawan da ƙwaƙwalwa ba za ta iya yin sa ba, sai Allah ya samar wa ɗan adam ƙwaƙwalwar da za ta samar da ƙwaƙwalwa ‘'yar uwarta. Ita ce ƙwaƙwalwar ɗan adam ta kwamfuta, wanda ake tara abubuwa wanda ƙwaƙwalwa in an barta ta ɗan adam ba za ta iya tara su ba tare da gajiyawa ba. Cikin sauƙi dukkan abin da ɗan adam yake buƙata an tara a cikin wannan. Duk wannan subulul ma'aish hanya ce ta sauƙin rayuwar ɗan adam wanda ɗan adam zai gode wa Allah. Wannan ayar tana nuna mana, amma ɗan adam sai ya rinka gani kamar ƙarfinsa ne da iyawarsa ta sa ya wuce mutanen da. Rayuwar ƴan da ta zama outdated, ƴan yin addini, yanzu kuma ya zama ƴan yin zaman kanka, ba sai ka yi addini ba saboda ka ci gaba a ƙwaƙwalwa. Wannan kuma wofintar ƙwaƙwalwa ce, wannan kuma wauta ce. Idan har ɗan adam ɗin da Allah yi wa wannan bai sa ya gane cewa Allah ya masa wannan ni'ima ce da za ta sa ya gode wa Allah ba, to ɗan adam ya ɓata sama da ɓatar wato waɗanda suka gabata a da, waɗanda suka su ga abubuwa na ayoyi irin wannan ba. Su ayoyin Allah ba sa iya ganin su sai in abun tsoro ya zo. Wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir, sai abun tsoro ko abun mu'jiza ta annabawa ta zo kafin su gani. Mu kuma yanzu abubuwa da yawa na abubuwan mamaki wanda ba sai mun jira a ce ta hanyar mu'jiza a turo su ba, Allah ya bayyana mana su mun gani. Jama'a mun fahimta, duk wani yana cikin ma'anar ma'aish. Allah ya ce kaɗan ne daga cikin mutane waɗanda suke godewa. Godiya ta uku ita ce godiya ta gaba, kamar yadda Allah ya ce i'malu ala Dawuda shukr, ku yi aiki ya ku iyalan Dawuda a matsayin godiya. Don haka aikinka na bauta ga Allah da sallama wa Allah da miƙa wuya ga dokokin Allah da yin biyayya ga Allah da saƙonnin Allah ta harshen manzanninsa, wannan shine alamar godiyarka ga Ubangiji. Ya Allah ya ce a gaba.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Na'am.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce walaƙar khalaqnakum, tabbas mu muka halicce ku, ko kuma lallai haƙiƙa mun halicce ku, Thumma sawwarnakum, sa'annan sai muka suranta ku. Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sa'annan sai muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga Adamu. Fasajadu, sai dukkan mala'iku suka yi sujada ga Adamu, illa Iblis, sai Iblis shi kan bai yi ba, lam yakun minas sajidin, bai zama daga cikin masu yin sujada ba. Qala, sai Allah ya ce da shi, ma mana'aka alla tasjuda id amartuka, me ya hana ka da ba za ka yi sujada ba yayin da na umarce ka? Qala, sai Iblis ya bada amsa da cewa ana khairun minhu, ni na fi shi alheri ne, khalaqtani min nar, ni ai ka halicce ni ne da wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga tabo. Qala, sai Allah ya ce fahbitu minha, tunda haka ne ka sauka daga cikinta, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace ba gare ka kayi girman kai a cikinta, fakhruj, don haka fita, innaka minas sabirin, lallai kai kan kana cikin kaskantattu. Jama'a ana fahimta? Allah ne madaukakin sarki da kansa ya halicce shi, sai ya halicce shi da tabo na ƙasa, da ya gina shi ya sa masa suna Adamu. Wannan Adamu shine farkon halittar jinsin bil adama irin namu. Daga shi ne Allah ya yi masa matarsa, suka haifi ɗa ɗaya, suka ƙara na biyu, suka ƙara na uku, suka ƙara na iya abin da suka haifa, ‘ya'yansu su ma suka haifa, jikokin su ma suka haifa, aka rinƙa yin ‘ya'ya da jikoki, aka yi ta tafiya. Daga wancan mutum ɗayan shi ne aka yi mu gaba ɗaya yanzu a duniya. Jama'a an fahimta? To shine nan Allah yake ce mana walaqad khalaqnakum, ai asalin halittar ku mun fara ne, thumma sawwarnakum, sai muka suranta ku. Khalaqnakum bimana ansha'na khalqakum awwala marra, mun fara kagar halittar ku tun daga farko, thumma sawwarnakum, sannan sai muka suranta ku, bima'ana muka gina ku, bima'ana thumma sawwainakum, kamar yadda Allah ya ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, sai muka daidaita ku kuka zama irin yadda yanzu kake ganin dan adam ɗin nan, yadda kake ganin ka da hanci da baki da jini a ciki da kashi da fata a waje, haka ne aka fara halittar jinsin bil adam na farko. Sai dai bambancin da ke tsakanin ku wajen tsayi da kauri, amma yadda surar take iri ɗaya ne. Sun masawwar naku, an gane ku? Allah ya ce sun makulna lil mala'ikati isjudu li Adam, da muka gama suran taku sai muka ce wa mala'iku ku yi Adam. Sai suka ce wannan kamar akwai bambanci tsakanin halitta da surantawa da kuma cewa Adam, kamar ba ana magana akan mutum ɗaya ba ne. Tunda Allah ya ce mun halicce ku, mun suranta ku, kuma muka cewa Adamu, bai ce sai muka ce muku ba. Kenan halitta da surantawa daban, cewa a cewa Adamu kuma a cewa mala'iku sujada wa Adamu shi kuma daban. Wannan ne yasa waɗansu malamai suke cewa, kamar da Ibn Jarir ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, yace fassararsa walaqad khalaqnakum fi aslabi abaikum wa sawwarnakum fi arhami ummahatikum thumma qulna li abikum adama, ko kuma thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama. An gane magana? Kenan ayar ba tana magana gaba ɗaya akan Annabi Adam bane, tana magana akan mu. Allah ya halicce mu, ya fara ajiye sinadarin farko na halittar mu ne a tsatson ubanninmu tun daga maniyi kenan. Sun masawwar naku, sai muka suranta halittar ku bayan kun fito daga tsatson ubanninku, kun shiga cikin mahaifar uwayenku, sai muka suranta halittarku daga maniyi zuwa gudan jini zuwa tsoka zuwa a sa ƙashi, thumma ansha'nahu khalqan akhar, sai ya zama wata halitta ta daban, ita ce bil adama, sai aka haife ku. Wannan shine ma'anar thumma sawwarnakum. Sai aka koma da magana kuma akan tarihin Annabi Adam, sai aka ce thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Jama'a, an fahimci wannan tafsirin? Tafsiri na biyu shine na malaman da suka ce a komai akan Annabi Adam. Ibnu Jarir ya ce wannan shi ya zaba. Walaqad khalaqnakum awwala marra, halittar ku tun ta farko da muka yi Annabi Adam, mun fara halittarsa da me? Da yunƙu ne. Thumma sawwarnakum, ana ce ku ana nufin babanku, saboda abin da aka yi babanku kamar shi aka muku tun da farkon halittar ku kenan. An fahimci wannan ko? Sai muka suranta ku, sai daga ƙasa sai kuka zama wani abu daban, shine irin jinsin bil adama mai gangan jiki, amma ba za a taɓa a ga ƙasar ba. Shine ma'anar sun masawwar naku. Muna gama wannan, sun qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sai muka ce wa mala'iku su sujada wa Adam. Wannan tafsirin kaman ya dan fi kusa da siyakin ayan a zahiri. Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, Allah sai ce wa mala'iku su sujada wa Adam. Allah ya umarci mala'iku, wa id qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah ya ce mala'iku su sujada wa Adamu don nuna girmamawa ga Allah akan irin wannan aiki da yayi na gwaninta. An fahimta? Ba wai saboda shi Annabi Adam ya cancanci a masa sujada. Wannan sujadar tunda Allah ne ya ce a yi, amma ya ce a yi wa Adamu, wannan sujadar ƙarfinta za ta koma zuwa ga shi Ubangijin da ya ce a yi, tunda Allah ne ya ce a yi. Jama'a, an fahimta? Kamar yadda Allah ya ce ne man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah ya ce ayi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai biyayya wa manzon Allah asalin ta biyayya wa waye? Biyayya wa Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuti amiri faqad ata'ani wa man ya'si al-amira faqad asani. Duk wanda yayi biyayya ma shugaba ya mun biyayya da duk wanda ya saba wa shugaba ya saba mun. In kai biyayya wa shugaba kai biyayya kenan zuwa gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai biyayya wa Allah. To haka a nan ma da ya ce ku yi sujada ma Adamu, ai asali biyayya ce wa Allah da shi ya ce ku yi, ai ba Adamu ne ya ce ku yi sujada. An fahimci wannan? To haka daukakar tana komawa ga waye? Ga shi Allah ne da kansa. To mala'iku da suka fahimci wannan duk sai suka yi sujada. Shine Allah ya ce fasajadu. Kuma wannan fa'un din fa'un ta'kid. Allah yana faɗa kawai sai suka yi, saboda mala'iku dama ba sa sabo. To sai suna tunani, a'a, wannan wani irin bambara kwai ne, kai kuma ka ce mu yi sujada ma wani. Allah yana faɗa tun da shi ya ce shikenan, kawai sai su kama hanya su bi odar da aka sa sai su kai. Sai ga Iblis, shi sai kiyaye sujada. To wannan tarihi na Annabi Adam da shi da Iblis da mala'iku, abin da ya faru a lokacin farko din, shi ma ba za mu maimaita ba. Mun yi cikakken wannan tarihin a Suratul Baqara in ba ku manta ba. Haka ne? To haka babu buƙatar mu sake maimaitawa. Sannan da muka zo farkon Suratul Nisa, mun yi asalin tarihin farkon bil adama da aka ce ya ayyuhan nas, wannan jinsin na annas. To haka bana buƙatar mu rinka yin maimayin akan abu, ba haka ba karatun ba zai rinka tafiya ba. Wanda yake buƙata sai ya koma can ya ji tarihin bil adama. Yanzu za mu dora a gaba. Ubangiji ya ce kala ma mana'aka, sai Allah ya ce da Iblis, me yasa baka yi sujada bayan ni na saka kai? Ana Allah ya ce ma mana'aka Allah tasjuda. Malaman tafsiri suka ce ma'anarsa ma mana'aka an tasjuda, wannan ladin sila ce za'ida. Kamar yadda Allah ya ce qala ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Kaga can bai ce ladin ba, don haka wannan ladin ma'anarta an tasjuda. Me yasa baka yi sujada ba lokacin da na umarce ka? Sai ya ce ai ni na fi shi alheri, saboda ni da wuta ka halice ni, shi kuma da yunƙu ka halice shi. Wannan a nan kamar Allah yana gaya mana asalin farkon halittar aljan, wanda shine Iblis, uban aljanu gaba ɗaya. Don Allah ce wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum wa khalaqal janna min marijin min nar.
Shi asali aljani Allah ya halicce shi ne daga harshen wuta, min marijin min nar, ba kawai ordinary wuta ba, marij lahab din, in wuta aka kunna ta in tana ci wannan harshen wutar, sai Allah ya sa aka ɗebi wannan wuta mai ci balbal din, amma shi ma tsakiyarsa wajen asalin tsananin zafin shine min nari samu, sai Allah ya ɗiba sai aka halicci shedan shi, shine uban dukkan wasu shedanu da aljanu yanzu da kasa. An fahimta? Dan adam kuma a nan farkon halittarsa ita ce yunƙu na ƙasa, asalin garin ƙasa ne, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Sai aka jika turab din sai zama tin, wannan kenan. Da aka jika shi sai aka bar shi, an gane ko, ya daskare yayi ƙarfi har ya zama min hama'in masnu, min hama'in masnu. Sannan daga baya sai da yayi ƙarfi, an gane ko, har ya zama wato ya yi ƙarfin da kamar a ce kana ƙwanƙwasa kasko, shine khalaqal insana min salsalin kalfakhar. Kafin daga baya sai aka yi ɗan adam da shi. An gane ko? Da aka halicce shi sai zama farkon halittarsa wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Aisha wanda Imam Muslim ya rawaito ya ga mana cewa khuliqatil mala'ikatu min nur. Mala'iku Allah ya halicce su ne da sinadarin haske. Wa khuliqal jannu min marijin min nar. Aljani kuma an halicce shi ne daga harshen wuta. Wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Annabi Adam kuma an riga an ga muku kun san me ya halicce shi. Waɗannan su ne manyan halittun Allah ai ko? Mala'iku sai wa? Sai aljannu, sai wa? Sai mu bil adam. To ba daga iri ɗaya ne aka halicce mu ba, shi yasa surar gangan jikinmu ba iri ɗaya ba ne. Amma mun samu amsa daga wurin Allah cewa surar gangan jikinmu ta fi ta kowanne daga ciki kyau. An fahimta? Don Allah ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Duk da cewa mala'iku an yi su da haske, amma bai sa kyan tsayawa kuma sun fi mu ba. Kyan tsayuwa kaga halittar Allah ta baka sha'awa, kaga ta daidaita. An gane ko? To wannan kuma sai dan adam. Kaga halittar Allah ta baka mamaki, ta maka kyau, ta baka sha'awa. Ko kai dan adam wallahi in ka dubi wani, kar ka dubi kanka. In ka dubi wani zaka ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kawai in ka dubi wani, ba ce wata ba, wani zaka ce lalle Allah ya iya halitta. An fahimta ko? To Ubangiji madaukakin sarki mai iya halitta ke. To Allah madaukakin sarki ya ce ya halicci wato aljannu daga wannan, ya halicci mala'ika, ya halicci wato ɗan adam daga wannan. To wai wannan shine dalilin Iblis na cewa ba zai sujada. Shin wannan dalilin karɓaɓɓe ne? Allah ya bashi fair hearing, ya ce masa ka faɗi dalilin da ya sa, saboda Allah baya kama mutum sai ya bashi dama ya ba da amsa. Ba je mun faɗa cewa an je lahira, ai Allah ya san ɗan wuta, ya san ɗan aljanna, kawai kwashe su ne ya kai ku inda za ku je. Sai Allah ya ce sai an je an yi hisabi saboda ka tabbatar da adalci, sai a baka dama ka yi bayani. To shi ma yanzu a nan inda Allah yana zuwa sai ya tsine masa, tunda ya riga ya yi laifin ai, an ce yi sujada bai ba, kawai sai Allah ya kama shi ai. To sai Allah bai haka ba, sai Allah ya tambaye shi ce me yasa ba za ka yi sujada ba? Wannan babban darasi ne jama'a da za mu ɗauka akan tsakaninka da ƴaƴanka, da ma'aikatanka, da leburorinka, da waɗanda suke aiki a ƙarƙashinka, da dukkan wani wanda kake da wata sulɗa a kansa. Kar ka yi gaggawan yanke hukunci akan mutum sai ka bashi jin ta bakinsa ko da ya yi laifi. Sannan ko da doka ce kuma aka sa, ba daga mutum ya yi laifi a sai a tambaye shi ko yana da ta cewa in zai iya ya kare kansa. An fahimta? Duniya kuma a yanzu ta gane wannan, daga Alƙur'ani muka gano wannan. Duniya ta gane wannan, shi yasa tun lokacin United Nations Declaration on Human Rights aka sanya wato right to fair hearing, aka sanya shi cewa duk wata ƙasa da take member a ƙarƙashin United Nations ta shigar da shi a cikin constitution ɗinta. Shi yasa dukkan constitutions na ƙasashen da suke da membership a United Nations suke sa wato right to fair hearing, wanda a Najeriya yake cikin constitution ɗin Najeriya section 35, wanda wato wani ginshiki ne Na yancin ɗan adam, na cewa duk in ɗan adam ya yi laifi, ba za a ɗauka ya yi laifin ba tuku, ba za a tabbatar da laifin ba sai an ba shi dama a ji ta bakinsa. Kun fahimci wannan? To kai ma wannan ana gaya mana ne don kai ma ka ɗabbaka haka a cikin mutane. Ba daga mutum yayi abu sai ka yanke hukunci a kansa ka ce wani yayi laifi kaza. A'a, ka san me uzurinsa? Shine sai Allah ya ce masa, ai Allah ya fi kowa sanin shaitan was guilty. Mala'iku ma sun san he was guilty. Ba wani wanda za a ce don a warware masa ne, amma sai a bashi wannan damar. Sai Allah ya ce, ma mana aka an tasjuda in amartuka, ma mana aka Allah tasjuda in amartuka, me hana ka ba za ka yi ba? To sai ba da amsar da ba za ta karɓu ba, amma ya ba da amsar. In ka tambayi mutum, ko da ƙarya zai yi, ko da zai faɗi dalilin da ba ƙarfi, ba shi dama ya faɗa, sai ka kama shi akan dalilin bai kai abin da zai iya sa ka yi wannan laifin ba, sai ka masa hukunci. Jama'a, an fahimta? Sai Allah ya ce masa, me yasa ka yi? Sai ya ce saboda, kaga ya faɗi dalili, ka halice ni daga wuta, ka halice ni daga wa? Ka halice shi daga yunƙu, ana khairun minhu, don haka na fi shi kenan. Wanda ya fi kuwa shi ya kamata a masa sujada, ba wanda aka fi ne zai yi sujada ba. Shine amsa. To wannan wrong calculation, wallahi wrong calculation, kuma erroneous conclusion. Idan shaidan ya ce saboda shi daga wuta aka yi shi tun farko, daga yunƙu aka yi wannan tun farko, shi yasa wancan ya fi, ai ya gama faɗuwa tun daga farko. Waye ya yi? Na kenan yanzu Allah da ya fi, waye ya fi sanin waye fi alheri? Ai inda shi yayi kansa sai ya ce ni na yi kaina daga wuta, kai kuma sai ka yi shi daga taɓo, haka na fi shi, sai ya ce eh, kana da magana. Amma ka ce ka yi ni, ka yi shi, don haka na fi shi, ta yaya ka kai wannan conclusion din? Abu na biyu da ya sa shaidan ya faɗi shine da wuta da yunƙu, wanne ne fi alheri? Don Allah, da ƙasa da wuta kowanne yana da amfaninsa, amma wanne ne fi amfani? Ga amfanin wuta in ana jin sanyi ko in da a dafa abinci ko me kai ta ko me ɗinka za ka iya ƙirga su mai wanda yatsu ba za su ƙare ba, za ka gama. Amma in nace amfanin ƙasa, yatsun ka za su iya ƙirga amfanin? To wanne ne fi alkhairi? Idan wuta tana da amfani da an kawo abinci za a dafa da shi, wa take bayar da abincin? Ƙasa ce. Anna sababnal ma'a sabban thumma shaqaqnal arda shaqqan fa anbatna fiha habba, kafin wuta ta zo ta samu. Sannan abinci guda nawa ne wanda ba sa buƙatar wuta kafin a ci, wanda daga ƙasa ta bayar sai a ci? Haka wuta, ɗan adam yana iya rayuwa babu ita kuma wallahi ba zai mutu ba. Amma ƙasa, ɗan adam ba zai taɓa iya rayuwa ba in babu ita. Kai a kanta ne ma rayuwarsa take. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Sannan ko shi kansa Iblis da aka ce ihbitu minha, an kore shi, da ya kasan ko ina zai zo? Wannan yasa wannan conclusion din da Iblis yayi shirmen conclusion ne. Me yasa nake faɗan wannan? Shine saboda waɗansu ƴan addini sabo fil da ya fito, sunan addinin ash-shaytaniyya, masu bautan shaitan, sun ce Allah bai yi adalci ba ma shaitan. Allah ya ce ma shaitan, me yasa kai kaza? Ya ba da amsa, amma Allah ya ƙi karɓar amsa, kuma amsan ta karɓu. Shine mu yanzu muke nuna cewa amsar bata karɓu ba, kuma su mahaukata ne. Shaitan din ma ya fi su hankali. Me yasa shaitan ya fi su hankali? Da Allah ya kure shi ya ce masa ka fita, ka faɗi, bai ce a'a na ci ba, ya yarda. Ya ce ka tsine mu, to ni kuma sai na sa su sun bata mun shiga wuta tare. Kaga ya yarda da cewa bai daidai ba kenan. Amma su yanzu suke ce yayi daidai. Wa ya fi hauka tsakanin su da shi? Don haka sai Allah madaukakin sarki yake ce mana, qala fahbitu minha, don haka ka fita daga cikin ƙasa, ai ka fita daga cikin sama, in ji wasu malamai. Wasu suka ce a'a, ka fita daga cikin aljanna, saboda an ba su dama da shi da Annabi Adam duka su zauna a cikin aljanna. Da yawa daga cikin malaman tafsiri, in ji Ibnu Kathir, suna cewa minha ad-damiru ya'udu ila aljanna, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace ba kana cikin aljanna ta kuma kana girman kai. A'a, ba za ka samu wannan gara basa.
Ka ci arziki na kuma in ce ka yi ka ƙi, kuma har ka ce ga dalili ga dalili. A'a, in ba kuma ta bace mun faɗa cewa duk wanda ya nemi ya ja da Allah kamar yana gani wato zai iya ne, amma wanda ya sallama, inda lokacin da aka ce wa shaidan me yasa, da shaidan ya ba da uzuri, ya ce Allah na tuba na yi kuskure ne, da ta yiwu ya fi masa dama dama akan ya ce bari ya kawo dalili. Yana daidai da mutumin da zai je gaban Allah, Allah ya ce kai shirka, ya ce a ni wallahi ban yi ba, shari'a ce, a ni ban yi ba, kai laifi kaza, kai laifi kaza, wallahi rabbina ma kunna mushriki, ni ban yi ba. A ce a ga takahada kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, gashi a littafin ka an rubuta, ce a ni wallahi shari'a ce, mun ƙarya ne, an rubuta abubuwa ko ni ban sani ba. Shi ne Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, sai a toshe bakin, wa tukallimuna aydihim, sai hannun sai ce ni kan ni dai kan ni na san da ni ya tsaye kaza, wa tashhadu arjuluhum, kafar sa ma sai ce ta ba da shaida bima kanu yaksibu. Saboda in ka bar dan adam da irin wannan, to duk yadda dan adam kai da shi, wallahi in ya samu dama sai yayi ta'annuti da nuna rashin kunya har a gaban Allah. In mutum ya samu dama sai yayi, kamar yadda shaidan a nan ya so yayi. Shi yasa Allah ce yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Waɗannan munafukai da kafirai, in Allah ya tayar da su ranar kiyama, haka za su yi taran tsaran a gaban Allah, kamar yadda a nan duniya suke rantsa rantsa na ƙarya, ko Allah ma sai suke za su masa. Saboda mutum ya samu dama ba wallahi ba ƙaramin mara kunya ba ne, sai ya je ce shi ƙarya ake masa. To sai dai Allah zai fito masa ta inda shi kuma baya tsammani. An fahimta ko? To Allah ya ce fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace ba kai girman kai a cikin aljanna, fakhruj innaka minas sagirin, ka fita kana daga cikin makaskanta. A cikin wannan ayar Allah ya nuna mana cewa girman kai shi ya hana Iblis yin wannan sujada. Girman kai yana da muni jama'a. Don Allah ya ce mana illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Iblis girman kai ne yasa bai wannan ba. Zaka jama'a mu guji girman kai. Ubangiji mu madaukakin sarki ya nuna mana cewa duk wanda yake da girman kai to zai shiga wuta. Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Jahannama ita ce makomar dukkan masu girman kai. Kuma duk wanda yake girman kai ba zai taba iya fahimtar addini ba, ba zai taba iya gane ayoyin Allah ba. Sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq. Duk wanda yake da girman kai ba zai taba iya gane ayoyin Allah ba, kuma ko ka masa wa'azi ba zai ji ba. Kuma haka Allah zai sa kwakwalwarsa sai ta toshe, basirarsa ta shuɗe, ya zama ba zai iya gane komi ba. Kar ka yi girman kai da uwana. Menene girman kai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce duk mai girman kai ba zai shiga aljanna. Sai wani ya ce ya Rasulullah, ni mutum ne mai son gaye, ni mutum ne mai son kwalisa, mai son ado, in sa kaya mai kyau, in sa takalmi mai kyau, in canza kaya, canza kaya gobe. Wannan ma girman kai ne. Manzon Allah ce inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son ganin ka kai ma kana da kyau. Wannan ba shine girman kai ba. Yace girman kai shine rena mutane da kin gaskiya. A gaya maka gaskiya ka ki, ka ki kasa kasa, ka ce kai ba za ka karɓa ba, ra'ayinka koyaushe shine daidai. Sannan haka kuma rena mutane, ka riƙa ganin mutane banza banza, kowa bai haɗu ba sai kai. Wannan duk yana daga cikin girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da wannan ba zai shiga aljanna ba. Jama'a mu kiyaye wannan. To kuma duk wanda yake da girman kai, Allah yakan bashi kishiyar abin da yake so ne, don mai girman kai na son ɗaukaka ne. An fahimta? To ɗaukaka kuma Allah bai ba da masu girman kai. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Kuma lada da ɗaukaka Allah yana ba da ita ne ga wanda ya kasa. Man tawada'a rafa'ahu Allah. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna. Bayin Allah na gari waɗanda Allah ke tare da su, ke taimakon su, su ne waɗanda suke tafiya cikin kaskantar da kai, ba sa gani su fi wani. In mutum yana da irin wannan, don Allah ya gyara tun da wuri, tun lokacin da kure masa. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi gifani shine a ga maka gaskiya ka ki karɓa kuma ka rena mutane. Wannan shine ma'anar girman kai. Kar ka zama mai ɗaya daga cikin waɗannan. Sannan in kana da girman kai baka samun abin da kake so. Mutum mai girman kai yana so ya zama yana da ɗaukaka. To shi kuma Allah sai gaya wa Annabi Adamu wa mala'ika wa Iblis a nan, sai ce masa innaka minas sabirin, kai kaskantacce ne, wannan abin da kake so in ba ka samu.
An fahimci wannan? Shi yasa a can gaba ce masa qala khuruj minha mad'uman madhura. Abinda kake so ba za ka samu ba. Kana tsinanne, kana la'antacce, kana kaskantacce, kana korarre daga rahama, kana kuma abun aibantawa. Allah ya samu dace. To Ubangiji madaukakin sarki ya ce wato ya kori Iblis. To amma me faru? Qala anzirni ila yawmi yub'athun.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah ya ba da lada. Ubangiji ya ce qala anzirni ila yawmi yub'athun. Sai Iblis ya ce ya Ubangiji ka tsumaye ni, ka jira ni mana har zuwa ranar da za a tayar da su. Qala innaka minal munzirin. Sai Allah ya ce to kana daga cikin waɗanda za a tsumaye su. Qala fa bima aghwaytani. Iblis sai ya ce to sakamakon batar da ni da kai nan la uqudanna lahum siratakal mustaqim, dan zaune musu a hanyarka madaidaiciyar nan. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan kuma zan zo musu ta gaban su, wa min khalfihim, da ta bayan su, wa an aymanihim, da ta daman su, wa an shama'ilihim, da ta hagun su. Wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka samu da yawa daga cikin su a matsayin masu godiya ba. Qala khruj minha, Allah ya ce fita dai daga cikin ta, mad'uman, kana matsayin abun zargi, abun tawa, madhuran, korarre daga rahama. Laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, ni kuwa zan cika, na yi alkawari sai na cika jahannama daga gare ku, daga cikin ku gaba ɗayan ku. Ubangiji a nan ya ce mana Iblis bayan ya ga an tsine masa an kore shi, sai ya roki cewa Allah mana ya dan tsumaye shi, shi kar ya mutu da wuri, a bashi dama ya yi tsawon kwana. Shine anzirni, ya ce ba wai ba yanzu ba, ila yau bai wa har zuwa tashin kiyama ne kar mutu. Sai Allah ya ce innaka minal munzirin, an baka. Wannan ya nuna cewa Allah madaukakin sarki ana iya roƙonsa, in Iblis ya yi roƙo an bashi, kai kuma ba. Kada ku gajiya wajen roƙon Allah. Wa atakum min kulli ma sa'altum, duk abin da kuke nema Allah ne yake da shi. Jama'a an fahimta? Yana roƙo sai Allah ya ce an bashi. A mutum yana iya roƙo a bashi ya zama masa ni'ima, wani yana iya roƙo a bashi ya zama masa ni'ima. Wannan na Iblis ni'ima ne ko ni'ima? Ni'ima ce. Ai sai da ƙara ƙara ma kansa laifi. Shi yasa Allah a can ya ce da kai da wanda suka bi ka duk za ku je wutar jahannama. Karshe dai zaka dai mutu kuma za ku je jahannama. An fahimta? Sannan muna fahimta a nan cewa Allah ya ce an bashi, amma an bashi har zuwa tashin kiyama ne? A in Allah ya tashi amsawa zai amsa maka yadda shi yake so ne, ba yadda kai yake so. Shi yasa a nan Allah ya ce an amsa maka, amma bai gaya mana zuwa yaushe ba. Ya ce innaka minal munzirin, sai ya shiru. A wata surar sai ya faɗi zuwa yaushe ne. Qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wata rana ta musamman. Wata rana ce ta musamman, malamai da yawa suka ce ita ce ranar da za a yi busan ƙaho na farko. Don haka za ka zauna ne zuwa ran da mutane su ma za su mutu, kai ma ya tafi. A ranar da za ka mutu, kuma ran da zai mutu zai manta da duk wannan rayuwar da ya yi. An fahimta? To sai Allah madaukakin sarki ya ce masa, ai shi kuma sai ya ce to na rantse fa bima aghwaytani. Wasu malamai suka ce wannan bi din ba'ul qasam, rantsuwa yake, ya ce na rantse da batar da ni da kai, ni ma sai na rama. Wasu kuma suka ce ba'ul din sababiyya ce, fa bi sababi igwa'ika iyaya wa idlalika iyaya, batar da ni da kai da har ka wulaƙanta ni a gaban wannan. A ra'aitaka hadha alladhi Karramta alayya, ka wulaƙanta ni a gaban wannan. La in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtadikanna dhurriyyatahu illa qalila. Sai na batar da mutanensa, sai na batar da zuriyarsa. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Na rantsi da izzarka da daukakarka, sai na batar da su gaba ɗaya, illa ibadaka minhum mukhlasin, sai kaɗan cikin bayinka mutane tatattun nan su kaɗai zan bari, amma duk wanda na samu dama sai na gama da shi, sai na samu abokan zama a wuta. To yayi wannan rantsuwar, ya ce kuma zai zauna a gaban hanyar madaidaiciyar na haka zai tsaya, la aqudan da lahum, a wurin zan tsaya, fala udillannahum anha an siratul mustaqim kenan, zan batar da su daga wannan hanyar. Thumma la atiyannahum min bayni aydihim, zan riƙa musu wa musu ta gaba da ta baya da ta gefe da ta gefe. Abdullahi dan Abbas a wata riwaya, Allah ya kare yarda gare shi, yake cewa ta gaban su shine zan tsare musu tunani akan lahira, ta bayan su shine zan dora musu yawan son duniya, ta gefen su na dama shine zan hana su yin addini, ta gefen su na ku shine zan riƙa sa su yawan sabo. Kuma duk shedan yana yi. Wasu suka ce a'a, ta gaba shine harkar lahira, ta dama shine harkar duniya. Wannan suka ce ta gaba shine harkar duniya, ta baya shine harkar lahira, ta gefe da gefe kaza. Ibnu Jarir ya ce kawai duka amsar ta, duk abin ayar ta amsa, ka ɗauke shi da faɗinsa. Duk wata hanya ta alheri zan toshe, duk wata hanya ta sharri zan buɗe. Shine ma'anar gaba da baya, gefe da gefe. An gane ko? Wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka samu da yawa daga cikin su masu godiya ba. Sai Allah ya ce je ka dai ka fita, ukhruj minha madmuman, mad'uman. Mad'uman ɗin nan shine madmuman ma'iban, wato ka tafi a matsayin wato abun aibantawa kuma abun zargi ke. Madhuran kuma wato madrudan muba'adan anir rahma, wanda yake nesa da rahma. Laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su, la amla anna jahannama minkum ajma'in, zan cika jahannama daga gare ku gaba ɗaya. Dama Allah ya alkawari, qala fal haqqu wal haqqa aqul la amla anna jahannama minka wa mimman.